Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 23. Ni marubucin littafin ne ke kawo muku. Kada dai a manta, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya ta maza ya kuma zuƙe dukkanin wannan maganinnika na ƙarin izza, ya kuma ƙara izzarsa tun daga kan shekara 691 zuwa shekara 7203. Wato idan aka kalla za a ga daga a cikin kwana 10 nan da ya zo ya ƙara izzarsa daga lokacin yana kan mataki na ƙarshe na lardin sammai, wato shekara wajen 5000 kenan da 90. Ya ƙara yawan izzarsa ya kai har wani mataki, mataki na biyu na matakin wa'adin sammai, wanda shi ne yake fara daga shekara 7000 har zuwa 7999. Yanayin saurin ya haura duk wani abu wanda shi kansa Ahmad, wato Yarima Ahmad kenan marigayin, ya taɓa gani a gabaki ɗaya doron ƙasa ta farko. Abu ne sananne a wannan zamanin shi ne babban sarki, Sarki Arion, ya wajabta mutuwa ga duk wani mutum wanda aka same shi da laifin zuƙewa mutane izza. Akwai abubuwa da dama da suka faru da ‘yar tashin tashina na tashi hankali a tsakanin ƙabilar Wilberforce da sauran ƙabilu. Akwai lokuta da dama wanda wannan sauran ƙabilu suka so su haɗe wa Wilberforce kai. Ƙabilar Wilberforce tabbas ba ta tsoron su, kuma ko da za a yi faɗan, za ka iya cewa ƙabilar Wilberforce da sauran manyan ƙabilu wanda za su zauna tare da ita suna da nutsuwa ta yin nasara. To amma Sarki Arion ba mutum ba ne wanda zai so kawai a shiga a yi ta kashe mutane don za ka iya. Wannan ƙabilu dai ƙorafinsu guda ɗaya ne, ba su yadda ‘ya'yan gidan Wilberforce su dinga zuƙe musu izza suna ƙara kansu ba tare da dalili ba. Kuma shi kansa Sarki Arion yana ganin cewa lalaci ne yake sawa yara masu tasowa suke ganin ba za su je su nemi izza ba, kawai sai dai su samu wani wanda suka fi ƙarfi su zuƙe masa izza. Saboda haka Sarki Arion ya fitar da doka cewa duk fa wanda aka kama da wannan laifi to hukunci ne na kisa, ba ma wani zancen ɗaurin rai da rai. Waɗanda aka yadda a yi wa ɗaurin rai da rai su ne wanda aka kama suna zuƙa izza daga matattu, kuma aka samu cewa wannan matattun suna da sa hannu a kashe su. Wato dai ka je kai sanadiyyar mutuwar mutum kai tsaye ko ba kai tsaye ba, sannan kuma a same ka da zuƙa izza daga jikinsa. Abu ne sananne za ka iya zuƙa izza daga jikin mutum ko da a ce ya mutu, sai dai yawan izza ba zai kai a ce ka zuƙe ta daga jikinsa a lokacin yana da rai ba. Bayan da Sarki Arion ya waccan doka ta kisa, sai mutane suka koma sai ka kashe mutum sai ka faki ido ka bi shi kabari ka zuƙe masa izza. Sarki Arion sai ya ƙara kiran 'yan majalisarsa aka ƙara yi wa dokar garan bawul cewa ko da a jikin matacce aka kama ka ka zuƙi izza, kuma aka samu cewa bincike ya nuna kana da hannu a mutuwarsa kai tsaye ko ba kai tsaye ba, to hukunci ɗaya da zai same ka shine za ka baƙunci lahira. Hakan shine ya sa tafe-tafe bayan shekaru da yin wannan doka aka samu zaman lafiya mai ɗorewa a doron ƙasa ta farko. Iyalan Wilberforce kuma aka ja musu kunne tun daga lokacin da aka haife ka, ko da kai ne Ahmad ko kuma ma Yarima Ikenga, manya-manyan 'ya'yan Sarki Arion guda biyu, to fa baka isa kawai a dinga kama ma mutane kana zuƙe izzarsu ba, a'a. Abin da dai aka yarda shi ne za ka zuƙi izza daga iska. Wannan shi ne wani abu za ka iya cewa tun farkon hawan mulkin Aldama ake so a yi wannan doka. Har Aldama ya zo ya gama mulkinsa ya tafi, Arion ya zo, to amma dokar ba ta samu ba ta shigo sai bai fi shekara 2000 da suka wuce ba. Ba komai ne ya sa ba saboda ana jin tsoro. Kamar yin hakan zai raunata 'ya'yan Wilberforce ya ba 'yan ragowar ƙabilu dama. To, saboda haka dai aka yi ta jin tsoron kada a yi dokar. To amma kuma Arion da ya zo ya bugi ƙirji Yana ganin cewa ikonsa ya kai ko da a ce a kaf gidan Wilberforce babu kowa sai shi kaɗai. Shi kaɗai zai iya danne dukkanin sauran ƙabilu ya sa dole ne su durƙusa su yi biyayya. Arion ya taka wannan mataki, kuma su ma sauran ƙabilun sun san cewa Arion Arion ne. Saboda haka dai duk da cewa an yi wa 'ya'yan Wilberforce wannan tarnaƙi, an kuma hana su yin abin da suka ga dama, hakan ya sa babu wata ƙabila da a duk tsawon wannan shekara 2000 ta gangancin cewa za ta tari ƙabilar Wilberforce kai tsaye. Sai dai a kullum ba ka raba su da yin 'yan munafunce-munafunce ta ƙarƙashin ƙasa da kuma ɗan haɗaka da suke so su yi domin dai su ƙara ƙarfinsu yadda za su iya yin fito na fito nan gaba, amma ba ta yanzu ba. Wannan hukunci da Arion ya shekara 2000 da suka wuce, za ka iya cewa shi ne abin da ya jawo fitowar wannan ƙungiya da ake kira da King's Legion. Duk da ce yake cewa Arion ya danne sauran yara na gidan Wilberforce masu tasowa, to amma har kullum yana hangen gaba. A ranar da aka ce babu shi, tun dai da Aldama ma ya zo ya tafi, to shi ma dole zai tafi. A ranar da aka ce baya nan, me zai faru ga gidan Wilberforce? Saboda haka Arion ya san cewa dole dole yana buƙatar mazaje manyan ma'abota izza, wanda izzarsu za ma ta iya gogayya da tasa, saboda ko da bayan baya nan ya zama akwai wanda za su tsaya su riƙe ƙabilar Wilberforce. Saboda haka a wannan lokacin sai ya zauna da shi da 'yan majalisarsa suka fitar da doka, aka ƙirƙiro ƙungiyar King's Legion. Shi yasa za ka samu cewa wannan doka a yayin da ta danne ragowar 'ya'yan Wilberforce, a kullum dokar tana ƙara wa King's Legion ƙarfi ne. Hakan ya sa yanzu ƙungiyar sun kai wani ƙarfi, wani mataki wanda hatta 'yan majalisa, hatta shi kansa Sarki Arion ba zai zo ya tare su kai tsaye ya ce zai yi wata doka wadda za ta karya su ba. Ba don kuma ba saboda ragowar 'ya'yan Wilberforce sun yi ƙasa. Za ka iya cewa ƙabilar Wilberforce ɗin idan ka ɗauke shi kansa Sarki Arion ɗin a halin yanzu talari ne da ƙungiyar King's Legion. Idan aka ce babu King's Legion a yau kuma Sarki Arion zai faɗi ya mutu, to fa tabbas ƙabilar Wilberforce za ta zama ba ita ba ce ba a sama. Wannan ya sa ƙungiyar King's Legion suke ganin dole ko ma me za su yi sai dai a yi haƙuri da su. Kuma su ma 'yan majalisar za ka iya cewa sun san haka, sauran mutanen gari ma sun san haka. To a halin yanzu Ahmad ya zo ya samu wata fasaha, ya samu wani abu da ake kira da system, wanda hatta King's Legion da su da 'ya'yansu da mutanen da suke ɗaukakawa ba sa samun ƙarin izza irin yadda Ahmad yake samu. Wato dai a taƙaice Ahmad ya samu wata hanya wadda zai dinga ƙara wa kansa izza tare da shi da mutanensa ma idan ya so, sama da wancan sirrika wanda aka mallaka wa King's Legion, sama da wancan hanyoyin neman izza da ƙarin izza wanda aka mallaka wa King's Legion wanda su kaɗai suke da shi. Kai gama gari sai dai fa ka zuƙi izza daga cikin iska. Sannan kuma hanyoyin da kake da su na zuƙar izza ba su da yawa, daɗin daɗawa suna da rauni. A kaf cikin gidan Wilberforce mutanen da Ahmad ya sani, hatta yayansa Ikenga da shi kansa ba su da wannan sauri na neman ƙarin izza. A cikin ƙasa da kwana 10, Ahmad ya ƙara yawan izzarsa da sama da shekara 1000 da kusan 200. Hakan yake nufin da za ka ƙara masa wasu kwana 10, zai ƙara ƙara izzarsa da wannan. Ka ƙara ƙara masa wani kwana 10, kafin ka ce me wannan izzarsa za ta kai matakin da hatta King's Legion ɗin ba za su iya ba. Saboda haka dai wani abu ne wanda tuni a halin yanzu ya bayyana ga Ahmad cewa tabbas babu wani abu da ya kamata ya fara yi banda ya ɓoye sirrinsa. Ya ɓoye sirrin wannan system ɗin ya kuma tabbatar labarinsa bai fita ba. Ko da a ce za a sa masa wuƙa a wuya, ya tabbatar da cewa wannan sirri ya rabu da shi a cikin ƙirjinsa. Ya ja dogon numfashi. Tabbas a halin yanzu ya gano cewa King's Legion lokaci ne kawai. Amma ko menene idan dai har za a ba shi wannan lokacin, Shi ma zai kai wannan mataki wanda ake ganin sun kai kuma ba a isa a taka su ba. Bayan wannan magani na ƙarin izza, Ahmad yana da ragowar maganinnika kusan guda biyu da zai gwada. Akwai maganin can na kuzari, akwai kuma maganin da ake kiransa da maganin doki, wanda za ka iya cewa har yanzu Ahmad tun da ya zo duniya bai gwada shi ba, kuma shi kansa system bai masa cikakken bayani a kansa ba. To amma kafin nan akwai abin da Ahmad yake so ya gwada. Kowane ma'aboci izza idan ya ƙara yawan izzarsa ko da kuwa da shekara ɗaya ne, kana buƙatar wannan izza ta bi jikinka domin dai ka iya sarrafa ta irin yadda kake so a kan ‘yan yatsunka. Iya yawan izzar da ka ƙara, iya yanayin lokacin da za ka ɗauka kafin ta bi jikinka. A halin yanzu da Ahmad ya ƙara izza da sama da 1000 kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Idan da a ce gama garin mutum ne shi, to da aƙalla zai iya ɗaukan kusan wata 5 kafin wannan izza ta bi jikinsa ya iya amfani da ita ya samar da fasaha a kowane lokaci yake so. To amma Ahmad ba gama garin mutum ba ne. Mutum ne jinin Sarki Arion, mutum ne jinin Sarki Aldama, kuma mutum ne jinin Wilberforce. Tabbas ba zai ɗauki lokaci ba wajen biyar da wannan izza cikin jikinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya fara da nagirinki, ya zuƙo sinadarin nagirinki gabaki ɗaya wanda yake da shi. Ya kwatanta yawansa da yawan wanda ya samar a lokacin yana shekara 6,000. A lokacin sai ya kula cewa sinadarin ya ƙaru. Ƙarin ba mai yawa ba ne, to amma ya fi kowa sanin cewa idan ana magana ta nagirinki komai ƙanƙantar ƙari ƙari ne. Wani abu da ya tabbatar masa da hakan shi ne, maimakon a da da system yake nuna masa yana da dama, yana da ƙwarewa ta kaso 1.4 a kan nagirinkin, a yanzu ya ƙaru zuwa kaso 2.1. Wato dai za ka iya cewa kamar ya ƙaru da kusan ɗigo 7 kenan ƙwarewarsa. Cikin farin ciki, Ahmad ya miƙa hannu cikin wannan dunƙulen nagirinkin da ke gabansa ya kuma shiga cikin duniya. A cikin duniyar ya tsinci kansa akan wannan dai tsandaurin ƙasa irin wanda ya gani a baya da ya shigo. Sai dai kuma za ka iya cewa a yanzu tsandaurin ya ƙaru da kusan square mita kusan 5 akan yadda ya gan shi a da. Ƙarin ba wani mai yawa ba ne, za ka iya cewa in taku za ka yi bai fi irin taku 5 ba. To amma kuma taku 5 ɗin ya ƙaru ne ta kowane ɓangare. Wannan baƙin wanda yake gani inda ba zai iya takawa ba ya ragu da ɗan kaɗan. Shi kuma wajen da zai iya takawa, inda zai iya ajiya, inda zai iya kawo mutane ya ƙaru. Ya buɗe baki ya tambayi system, "System, yanzu yaya ƙarfin duniya ta ya ƙaru? Wane irin hari zai iya tare mu?" System ya ɗan yi shiru kafin ya amsa. A halin yanzu dukkanin harinka guda ɗaya ta hanyar kowace fasaha zai samu ƙarin ƙarfi da kaso 4.1. Sannan kuma dukkanin wani hari da aka kawo ma, wannan duniyar taka za ta zuƙe ƙarfin harin da kaso 3.5. Ahmad ya cika da farin ciki, duk da yake cewa akwai alamu na mamaki da rashin fahimta a cikin ransa. Ya yi tunanin yanayin ƙarin ƙarfin zai tafi tare da yanayin kariya. Wato dai idan wannan ya ƙaru da kaso 4.1, shi ma wannan zai ƙaru da kaso 4.1. To amma system ya tabbatar masa da cewa abin ba haka ba ne. A yayin da wannan ya ƙaru da kaso 4.1, wannan ya ƙaru ne da kaso 3.5, wato dai kariyar da zai samu ba ta kai ƙarfin harinsa ba a wannan karan. Hakan yake ƙara tabbatar da Ahmad cewa saɓanin yadda ya tunani a baya cewa kaɗai sai system ne zai ba shi damar ƙara wannan duniya. A'a, shi ma zai iya ƙara ta ta hanyar ƙara yawan izzarsa. Duk da yake cewa ƙarin ba wani ƙari ba ne, to amma kuma dai duk wani ƙari ƙari ne, musamman a abubuwa manyan fasahai matakin rank S irin waɗannan. Saboda haka dai tabbas wannan abun farin ciki ne. Ahmad ya fito daga cikin duniya ya kuma nufi filin atisayensa ya fara gwada Fasahohi. Fasaha ta farko da ya gwada ita ce fasahar takobin izza. Ya zuba izza shekaru kusan 2000 a cikin wannan takobin. Hayaƙi ya cika gabaki ɗaya filin yaƙin. Takobin tana rawa, tana karkarwa, tana fitar da hayaƙi irin na izza, ba irin na nagarinki ba. Hayaƙin gabaki ɗaya cika filin atisayen ta yadda wanda yake nesa ma ba zai hango Ahmad ba. Ahmad ya tsaya a tsakiyar hayaƙin nan ya fara rawa, yana rawa irin ta izza, irin kuma ta ma'abota takobi. Kai daga nesa za ka ce wata rawa ce mai ban sha'awa, to amma idan abokin gaba ya ga wannan rawar tabbas zai ji fargaba ne da faɗuwar zuciya, domin tabbas wannan fa irin rawa ce irin ta zaki a lokacin da ya ga abun farauta. Kana gani ka san rawa ce ta ɗaukar rai. To a nan za mu dasa aya a wannan littafi da Magajin Wuri Babban Sabon Salo, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Wannan karatu na ɗauke shi ne a ranar sallah, a babbar sallah kenan, shekara ta 2003. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ina fatan dukkanin 'yan uwa wanda suke sauraron wannan littafi daga kowane sashi ne a duniya za su yi sallah lafiya. Kuma nan da muke gida Najeriya Kano za mu yi sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana ya ba mu rai da lafiya da za mu ci gaba da kawo muku wannan karatu. Bisalam.